Angulu ta koma gidanta na tsamiya. Wannan karin magana na ishara ce ga irin mutanen da idan suka samu wani matsayi na a wajen aiki ko a fannin siyasa, to samun wannan matsayin sai sa su sa ɗagawa, wato girman kai, jiji da kai da isa da nuna isa. Idan tafiya ta yi tafiya, to sai wani dalili ya sa a ƙwace wannan muƙamin, ko kuma idan mulkin ya ƙare sai su dawo dole su gangaro ƙasa ga waɗanda da suka wulaƙanta a baya, sai su dawo gare su. Kenan yanzu ƙarya ta ƙare, ruwa ya ƙarewa ɗan kada. Misali a ce ana iya ganin haka ga malaman makaranta, suna tare a matsayinsu na malamai ba tare da wani muƙami ba. Kwatsam sai a ɗora ɗaya a matsayin ya zama shugaban makarantar. Daga nan kawai sai ya fara ji cewa fa yanzu malaman da da suke aiki tare a matsayin masu shiga aji, shi yanzu ya zama shugabansu. Da haka sai ɗora musu karan tsana, ya fara musu kaɗifiri da ƙalƙala da ƙaƙale da kinibibi iri-iri da tozarci iri-iri a gare su. Ana cikin wannan hali haka sai kwatsam a same shi da wani laifi, da haka sai a cire shi a wannan kujerar, wato a cire shi a kujerar shugabansu, a dawo da shi ƙasa a matsayin malami. Wataƙila a malamin ma ba wai ya zama shugaban wani fanni na darussan da ake koyarwa ba. Kenan kun ga dole ya faɗo ƙasa ya dawo kwatankwacin yadda da yake ko kuma a yadda yake a da. Ko kuma shugaba ne na siyasa, ciyaman ne, a'a wato shugaban ƙaramar hukuma ne ko gwamna ko minista ko shugaban ƙasa. Da ya samu wannan muƙami sai ya tasa mutane a gaba da azazzala iri-iri. Ana nan ana nan sai wani dalili ya sa aka tumɓuke shi a kan kujerarsa ko kuma wa'adin mulkinsa ya ƙare. Don haka dole zai dawo ƙasa ga al'ummar da da yake tare da su, waɗanda lokacin da ya samu muƙami ya yi watsi da su kuma ya dinga tozarta su. Wataƙila ma lokacin da yake ƙasa can kafin ya samu wannan muƙamin, sana'ar da suke na gwangwan ne. To daga nan kawai sai kuma ya nuna cewa yanzu shi fa kakarsa ta yanke saƙa. Da haka sai ya ɗauki girman kai da jiji da kai. A sanadiyyar haka sai ta wulaƙanta abokan sana'arsa da suke a tare tun a farko. To da muƙamin nan ya wa'adin muƙaminsa ko mulkinsa ya ƙare, ya dawo ƙasa. Ƙila a hankali hankali ɗan abubuwan da ya tara ma suka ƙare, ya koma ya hatta ma ya koma ƙila maula, wato roƙo wajen abokan sana'a da ya wulaƙanta ba na abin da zai ci da sauransu. Idan ta ƙi ta ƙi dole zai dawo gare su su ci gaba da sana'a tare, a alhalin ƙila su ma sun yi gaba. Wato Allah ya riga ya fifita su, ya ɗaukake su akan sana'ar, shi kuma sai ya dawo farko a matsayin kamar ɗan koyo ko kuma wanda ya fara sana'ar. Haka kuma za a iya samu kamar a ce jami'in tsaro ne ya yi ta ba da ƙila cin hanci da rashawa ga shuwagabanninsa, aka yi ta ƙara masa muƙamai ba bisa ƙa'ida ba, har ya samu muƙamin da ya zarce na waɗanda ya kamata a ce suna tafiya a jere wajen samun muƙamai ko haiwa matakai na muƙaman jami'in tsaro. To da tafiya ta yi tafiya sai aka kafa wata hukuma da za ta binciki ire-iren masu gudanar da waɗannan abubuwan, sai aka same shi a ciki. A madadin a ƙwace muƙaman kawai a dawo da shi muƙamin baya da ya kamata ya cancance shi, sai a ce to tun da ma an kama shi da laifin yin ha'inci, da haka an ƙwace muƙaman an dawo da shi ƙasan ƙasan ƙasa. Gaba ɗaya muƙaman an ƙwace su, ba ma za a maida shi matakin da ya cancanta ba, ƙasa da matakin da ya cancanta za a ajiye shi. Sai a ce angulu ta koma gidanta na tsamiya. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Ina fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. Na gode.